Gwamna Dauda Lawal, billahi lazi ina faɗa maka, kuma iyakar rantsuwar musulmi kenan, ba zai bar jam'iyyar PDP zuwa wata jam'iyya ba. Wannan shi yasa kaga da cewa an waye gari an ba shi manya-manyan kwamitota na ainihin National Elective Convention na jam'iyyar PDP wanda za a yi 15 da 16 ga wata mai kamawa na Nuwamba a birnin Ibadan ta jihar Oyo. Zai na chairing ko yana shugabancin kwamitota guda biyu. Akwai screening committee wanda shi a ƙashin bayan duk wani irin taro wanda za a yi na elective convention na ainihin da za a zaɓi sabbin shugabanni na ƙasa wanda za su ja ragamar jam'iyyar PDP na tsawon shekaru 4 masu kamawa. Shi ke chairing shugaban kwamiti ainihin na screening. Ko ma wa zai shiga ciki, ba wai ɗan takara ko wani abu ba, ko delegate zai shiga, sai an yi screening ɗin shi, an tabbatar da cewa ɗan jam'iyyar PDP ne kuma yana da card carrying member ne na jam'iyyar PDP kamin a bari ya shiga wannan. Ashe kaga babban kwamiti, muhimmancin babban muhimmin kwamiti aka ba gwamna Dr. Dauda Lawal. Sannan a an ba shi special duties committee. Menene aikin special duties committee? Kwamiti ne wanda ke da responsibility ɗin duba dukkanin wa'annan sauran kwamitota da za su yi aiki domin samun nasara ko kuɗaɗen su gabaki ɗaya da za su yi aiki. Kowa zai submitting report ɗin shi da recommendation ɗin shi da neman buƙatar kuɗin da zai gudanar da wannan aiki akan special duties committee. Kuma gwamna Dr. Dauda Lawal shi ke jagorantar special duties committee. Kwamiti ne na kuɗi kawai, kuma gwamna Dr. Dauda Lawal shi ke jagoranta wannan kwamiti. A ce kaga wanda ke riƙe da kusan yanzu shi an riƙe da tsaron ainihin National Convention na jam'iyyar nan tamu ta PDP wanda za a yi a 15 zuwa 16 ga wannan wata mai kamawa na Nuwamba idan Allah ya nuna mana. Ashe kaga wanda ke da wannan magana cece ku ce ko wani magana cincin gamba zuka na kara arwala ko bai kara arwala ko waɗansu abubuwa na ƙaharu ko labarin cin kanzon kurege wanda an ka saba nan jihar Zamfara na yama ɗiɗi cewa wai za a bar jam'iyyar PDP a koma wani. Ni ban taɓa ganin ma inda ainihin mutum ya sanin ainihin uba yadda ɗan shi yake ba. In wani abu ne mu gare mu nan ko gwamna Dr. Dauda Lawal, mu za a ji muna faɗa cewa muna da buƙatar barin jam'iyyar PDP mu yi cin amana mu koma cikin ɗiyan ɗaurara. Wal iyazu billahi, ba za a samu haka a gare mu ba. Don haka gwamna Dr. Dauda Lawal yana nan halan malak dan jam'iyyar PDP, kuma jam'iyyar PDP nan zai takara, kuma bisa gare ta yake aiki, kuma manufofin duk da kake gani manufofi ne kyawawa na jam'iyyar PDP ake rolling out ko ina a cikin jihar Zamfara mai ƙananan hukumomi 14 mai mazaɓa 147. Yake da imani da cewa Allah ke bayar da mulki ba da kamfen ba, ya ɗaukar da kamfen ya ɗauke shi ya mai da shi ɗaurin azimin, kamar yadda yanzu ake gani a cikin jihar Zamfara yanzu na cewa wannan ya bar wannan jam'iyya wai ya dawo ciki. Da ƙarfi da yaji ma ake son a sama gwamna Dr. Dauda Lawal cewa ya yadda don Allah shi yi haƙuri shi fara amsar jama'a waɗanda suke da muhimmanci, waɗanda yanzu Allah ya ba su ilhamin gano gaskiya cewa gwamna Dr. Dauda Lawal da gaske ya kai, gwamna Dr. Dauda Lawal karimi ne, gwamna Dr. Dauda Lawal ya taho ne da wannan ƙudurin da ya ambata na ceton jihar Zamfara, domin ya ceto jihar Zamfara ta kowane ɓangare an gani. Kuma shi me an wani jidali ba dai ya ce ya bar jam'iyyar PDP ya koma wata ba wanda ya kallo, kuma ai talakawan da sun ka zaɓe shi sun san da wannan jam'iyya ta ɗiyan ɗaurara sun ka zaɓe shi ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Kuma waɗannan talakawan suna nan har gobe har jibi suna kallon shi, kuma yana kallon Allah ba zai ɗauki ainihin ba zai biya ma mutanen nan haƙƙinsu ba, zai bi su haƙƙinsu bisa ga amana su da ya ci da mandate ɗin da an ka bashi ƙarƙashin jam'iyyar PDP ya kwashe shi ya koma wata jam'iyya ba. Kar ka manta waɗannan mutane da ke waɗannan hauma hauma suna waɗannan magana suna amsan mutane su mun bukuyun umuyum ne fa ga tahiyar siyasa tun bayan da sun ka faɗi a shekara ta 2023 da gwamna Dr. Dauda Lawal ya riɗa su kayi. Waɗannan mutane har yanzu ba su san annabi ya huku ba. Har gobe da jibi su ne suke bikin amsar dan gidan Aminu Sanin Jaji in ya ce ya baro Aminu Sanin Jaji ya dawo cikin jam'iyyar tahiyar watakilan ɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle mai murhun gawai ko kuma ainihin Abdulaziz Yari jagora a shiga zaɓe a faɗi da jihar Zamfara. Kuma me suke ci na baka na zuba? Su jira ba su ga haraji ba sai January ta kama 2026. Wannan tax reform da Bola Tinubu shugaban ƙasa ta Najeriya ya shirya akan wannan sha'ani na tax reform, wallahi sai wannan da kake gani yan wasa ce suke kallo. Bari ka gani masu kuɗaɗe masu yawa a bankuna da yadda za a riƙa caji. Kai, ina gaya maka tsari na ba da harajin gwamnatin Tinubu daidai da ainihin commercial sex workers, waɗanda aka ce ma street work abin ga sex workers na waje. Za akwai tsarin yanzu da an ka biya karuwai, an hitar da tsarin da za su riƙa biyan haraji masu tsayawa bakin titi.
To waɗanda za a ansa haraji har ga waɗannan ba su tsaya bakin titi da sauransu, ba tana su da ahalan mala suna sa'anin gidan mai hasu cewa sun koka, kuma ko da suka koka menene suke koka akai ne? Wato duk abin da shi ho mutum na gaya maka kanshi kawai yake so ko shi, kuma abin da ya mai maslaha na daɗi shi yake faɗa. All along waɗannan ayyuka yanzu da ake yi na ainihin waɗannan tituna, yanzu manya-manyan motocin da suke shigowa cikin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, babu inda suke faɗa cikin rami. Duk an gyara ko ina, an maida titunan jihar Zamfara luwai-luwai, kuma suna jin daɗin haka, kuma sun tabbatar da cewa da ruwan ciki kan ja na rijiya. Waɗannan kuɗaɗe da ake bawa da kuɗaɗen da suke bawa na haraji ne ake haɗawa ana yin wannan ayyuka. Su ma kuma Allah godiya da Allah ya kawo lahiyayyar gwamnati, responsible administration ta gwamna Dr. Dauda Lawal, da take da fikira da tunani na yadda ainihin aka kawo kuɗaɗen za a sarrafar da su. Ai shekarun baya masu 'yan gwamnatin ɗiyan ɗan gwamnatin crypto, in an ka ba da harajin ina aka karewa? Sai da ya zanda cewa potholes ɗin da a cikin monumental potholes ɗin da a cikin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ina faɗa maka gwamma Jega ta jihar Kebbi da Gusau, babban birnin jihar Zamfara, bisa ga abin da ake nufi da ci gaba. Amma yanzu yaya Gusau take, babban birnin jihar Zamfara, cikin shekara 2.5 na gwamna Dr. Dauda Lawal, har waɗansu mutane su koka bisa ga abin da ake yi don raya ƙasa? Gwamna Dr. Dauda Lawal me yake da harajin jihar Zamfara? Me yake da kuɗin da talaka ke tarawa? Ana yi ne domin a ririta, domin a gyara jihar gabaki ɗaya. Kuma wannan abu da suke bayarwa suna ganin tasirin shi. Kuma yanzu da suka ce sun dawo sun shirya, su suka ce gulbi ya kawo, kuma su suka ce ya zube. Don haka gwamnatin nan ba tana da wani abu ne domin ta tsawwala ma wani ko ta tsawwala ma wata ba. A'a, yadda sha'anin halin rayuwa ya taho haka za a yi. Yanzu in sun ce wannan lokacin da tax reform zai fara zama effective cikin January 2026, su dawo kuma su ce kuma Rakiya Ahmad Dodo ko gwamna Dr. Dauda Lawal su suka wannan tsari ne, nan gaba ba su ko ga zunzurutun kuɗin harajin da za su biya ba, gani dai za su yi, kuma su sa ido su gani in muna da lahiya za su ga inda aka kwana da inda za a tashi game da sha'anin haraji. Wallahi wannan wasa abin nan ce, labarin abin nan ne suke gani. Wallahi jakan ne, kunnuwan ne, wallahi jakai na.
A masu kallon mu, barkanmu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci, inda a wannan rana a kuma daidai wannan lokaci a kai tsaye muna tare da ɗaya daga cikin masu magana da yawun a gwamnan jihar Zamfara, a Honorable Dr. Dauda Lawal, wanda kusan duk mai bibiyar kafafen yaɗa labarai a sunansa da fuskarsa da muƙaminsa duk ba baƙon abu ba ne ga al'ummar jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Wato Honorable Mustapha Jafaru Kaura, wanda da dama idan al'amura sun ka faru a jihar Zamfara ko wani maudu'i ya zo, yakan tara kafafen yaɗa labarai domin wayar da kan al'umma, faɗakar da su da kuma ilmantar da su, wanda a yau gashi a ofishinmu. A Honorable, muna barka da zuwa a wannan rana.
To, mai biredi, da kai da dukkanin waɗannan kafafen yaɗa labarai da aka zuba mani microphones ɗinsu ga su nan gaba na rututuwai, abin da yawa mutuwa ta zo kasuwa, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A Honorable, kusan kasancewar kwana 2 mu haɗuwa, amma dai akwai tarin maudu'ai sun taru waɗanda za mu so a mu tattauna su a wannan rana. Da farko za mu fara da sha'anin da ake ciki yanzu, ga kakar siyasa ta matso, a inda jam'iyyu ke ci gaba da nuna hanyoyi da suke bi domin ƙila karɓa da kuma ƙila dai bin dai hanyoyi domin ganin cewa sun yi nasara a zaɓuka da ke tafe na shekara ta 2027, wanda yanzu ga shi ana ta wanke-wanke, yau mu ga APC ta karɓi wasu daga PDP, yau mu ga PDP ta karɓa daga APC. A kwanan nan mun ga yadda jam'iyyar APC ta karɓi wasu EXCO, ma'ana shugabanni daga cikin jam'iyyar ku ta PDP. Ya kun ka ji wannan karɓa?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai biredi, once again in ji Mallam Bature, ina ƙara shigowa da sallama irin ta addinin Musulunci. A wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wato 7 ga watan Jumada Awwal, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina ta 1447, daidai da 29 ga watan Oktoba, wato watan 10 kenan, a ta shekarar 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Allah Ubangiji shi wannan muwafaqa. Kai tambaya kuma kai shimfiɗa bisa ga abubuwa da dama waɗanda suka jibanci siyasa, Kasancewar ana tunkarar zaɓe na shekara ta 2027 mai shigowa, kuma kana magana akan ainihin canjin sheƙa ko kuma wanka daga wannan wuri zuwa wannan wuri, daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya. Amma kamin nan bari in hitar da wani abu bayani ta wanda yake bayyananne, ko kuma in yi putting record straight dangane da abin da ya jiɓanci tafiyar jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Dauda Lawal a dangane da abin da ya jiɓanci wannan canjin sheƙa ko kuma wanka ko wani abu. Gwamnatin nan ta PDP ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Dauda Lawal ta zo ne bisa ga ƙudurora guda shida kyawawa waɗanda ainihin ya zuwa yanzu cikin shekaru 2 da ɗan watanni an gansu ra'ayul aini, ba wai labari ba. Don haka Allah ya kawo ta, ya kafa ta da zunzurutun ƙuri'un talakawan jihar Zamfara waɗanda har gobe har jibi suna nan cikin zukatan gwamna Dr. Dauda Lawal, kuma su kuma Dauda Lawal ne cikin zukatansu. Don haka zancen cewa wai wannan shi wanka daga wannan jam'iyya ya faɗo wannan, wannan ya wancan zuwa wancan. Don asali ma shi gwamna Dr. Dauda Lawal abin da ya ce lokacin da ya kafa gwamnati, to ba ma zai karɓi 'yan wanka ba. Kaga gwamnatin da ta taho da cewa ba za ta ma karɓi 'yan wanka daga farkon karɓar mulkin ta ba, domin sha'anin wanka yaudara ne, sha'anin yin wanka buge ne, sha'anin yin wanka kawar da hankali ne bisa ga ainihin abin da anka sa ma gaba na ainihin tafiyar da gwamnati da mulki da kuma sauke nauyi na alƙawura wanda aka ɗauko. Wannan ne yasa gwamna Dr. Dauda Lawal ya rufe ƙofofin shi kif dangane da abin da ya jiɓanci wai wani ya baro daga can zuwa nan. Dalilin kuma mai sauƙi ne. Dukkanin wanda yake kallon ka shi ilahu ne a shekara ta 2023 a cikin jam'iyyar ɗiyan ɗaurarren jihar Zamfara, sai da ya taru ya koma gefe guda ya yi jayayya da gwamna Dr. Dauda Lawal. Allah ya gwada masa shi ko shi a ƙaharu, ya tabbatar da gwamna Dr. Dauda Lawal a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Duk waɗannan tarin tulun tuluguzun ƙattun banzan da sun ka taru sun kai jayayya da gwamna Dr. Dauda Lawal, Allah ya gwada musu ba mulki hannunsu yake. Ashe ko wanda yake da imani da cewa Allah na bayar da mulki, ko da duk wanda yake kallon ka shi wani abu ne, in ya taru gehe Allah na iya baka shi a wani ɓangare guda. Baka cewa ka rufe idanunka ka ƙi yarda da hukuncin Allah, ka ce wai kana nan kana ruwan ido kana rara gehe, ko kana nan raurawa cewar wani ya baro daga inda yake taho cikin ka, wai sai ya taho ya ƙaru sannan zaka iya sake cin zaɓe. Kaga imanin ka yana da rauni. Gwamna Dr. Dauda Lawal shina da cikakke da kammalallen hankali da imani da yarda da Allah, ya sa ma ya rufe ƙofa cewa shi ba ma zai karɓi waɗanda ainihin za su so su wanka su ce sun zo cikin jam'iyyar ba, domin kamar yadda na faɗa is diversionary. Diversionary in the sense that za a karkatar da tunani da hankali da ƙuduri da kyawawan manufar gwamna Dr. Dauda Lawal daga yin ma talakawan jihar Zamfara aiki akan matsalar nan ta kawar da matsalar tsaro, sha'anin nan da ya ainihin ayyana dokar ta ɓaci akan ilimi, akan lafiya, akan ainihin sha'anin noma, samar da ainihin sana'o'i ga ainihin matasa da mata, da kuma abin da ake ce ma urban renewal projects, wato zamanantar da ainihin ita jihar Zamfara gabaki ɗayanta, ba ma Gusau babban birnin jihar Zamfara ba. Wannan shi yasa kaga sha'anin wanka na wannan buge wanda ainihin ya ɗauki hankalin 'yan ɗiyan ɗamarara ainihin bai dami gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal ba. Kuma ina so in shaida ma duk mai saurare na da mai ji na a kai wannan magana cewa ainihin waɗanda ya zan cewa da ya ainihin wanka ko ya cewa canza sheƙa ko na biwa ne, da ita ke sa a ce an ci gwamnati mai biredi, da tun wancan lokaci tsohon gwamnan da mun riɗa kaye a shekara ta 2023, wanda a ɗan ƙaramin ministan tsaro a halin yanzu, mai murhun gawa Bello Matawalle, da bai faɗi zaɓe ba. Saboda ina faɗa maka wankiya irin wadda an ka taho aka yi ta yi da yaudara da dasisa da cewa wane ya baro ya taho, wane ya wane ya kaza. Alhaji Allah ya yawa da su, amma an ka waye gari tattare duk da wannan kwamacalar da ainihin shirbaƙuwar da shirmen da hauma-hauman, an ka waye gari an ka riga rana faɗuwa. To ashe kaga wanda yake da imani da cewa Allah ke bayar da mulki ba da kamfin ba, ya ɗauka da kamfin ya ɗauke shi ya mai da shi ɗaurin azimin, kamar yadda yanzu ake gani.
A cikin jihar Zamfara yanzu na cewa wannan ya bar wannan jam'iyya wai ya dawo ciki. Da ƙarfi da yaji ma ake son a sama gwamna Dr. Dauda Lawal cewa ya yadda don Allah shi yi haƙuri, shi fara amsar jama'a waɗanda suke da muhimmanci, waɗanda yanzu Allah ya ba su ilhamin gano gaskiya cewa gwamna Dr. Dauda Lawal da gaske ya kai, gwamna Dr. Dauda Lawal karimi ne, gwamna Dr. Dauda Lawal ya taho ne da wannan ƙudurin da ya ambata na ceton jihar Zamfara, domin ya ceto jihar Zamfara ta kowane ɓangare an gani. Wannan shi yasa kake kallon cewa har an matsa cewa mutane sun nuna cewa manya-manyan 'yan siyasar da mun kai tafiya da su a shekara ta 2023 suna lallashin gwamna Dr. Dauda Lawal da ya yi ma Allah shi haƙuri domin shi buɗe ƙofar da zai sa jama'a ainihin su zo domin a yi tafiya nan da su, waɗanda suka yi la'akari, suka yi natsuwa da kyakkyawan nuhi cewa sun yarda da cewa alhamdulillah gwamna Dr. Dauda Lawal zai fitar da kitse da wuta, duk da yanzu da cewa ba shi cikin wuta ba, amma na iya da shi daga wutar. Don shi na kaga an damu mutane na zuwa akan wannan buƙata, kuma har ya yadda waɗansu jigajigai daga cikin wannan tafiya ta su 'yan ɗiyan ɗamrar daga wancan lokaci da ya jibance su Ibrahim ɗan Birgi ɗin nan daga ƙaramar hukumar mulkin Bakura, da Yusuf Abdullahi Bakura, da Ango Umar Bakura, da ainihin su Damaga daga ƙaramar hukumar mulkin Maradun, da wannan dattijan na wanda ya zama SA na Ruga. Manya-manyan mutane masu karamci, masu muhimmanci, masu maruwa idan jama'a, waɗanda ke iya su ma hitar da su da wuta a ɓangaren siyasar, yasa aka lallashi gwamna Dr. Dauda Lawal ya buɗe ƙofa ya ba da dama suka fara shigo.
A honorable, wasu wana ganin cewa waɗannan 'yan siyasa da kun karɓa tsohon 'yan siyasa ne waɗanda sun kai lokacin da yanzu a ko gidansu ba su iya ba da umarnin a yi abu balantana, amma ku yanzu a cikin jam'iyyar ku aka ɗauka jigajigai wanda har ta kai ga cewa ɗan majalisar kuma a wanda muku takara duka jeje matashi mai jini a jika wanda muku takara Ƙauran Namoda ta kudu, wanda kwatsam da zaɓen su kasa ga wata 2 amma an ga cewa APC ta an shiga kushi duk da muhimmanci ne gare ku. Ba ka ganin cewa idan an ka auna aunin nauyin siyasa su za a ga cewa kamar suna saman ku?
Abin da nake son ka fahimci cewa ita amana ko ga kowa akwai ta, kuma duk wanda ya cin amana ko kusa ko nesa sai ta fita. Kuma munan jihar Zamfara shaidu ne cewa wanda duk ya cin amana ko ma wace iri ce sai Allah ya bayyana da ita ga sarari. Domin mun ga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. An yi gwamnoni guda biyu a jihar Zamfara a shekara ta 2011, an yi Mahmudu Aliyu Shinkafi da aka zaɓa a ANPP, ya yi tsallen bakaɗen koma jam'iyyar PDP ga wancan lokaci ya riga ranar faɗuwa. An yi ɗan ƙaramin ministan tsaro yanzu mai murhun gawa Bello Matawallen Maradun, wanda ba zaɓe ma ya ci ba mai biredi a cikin jam'iyyar ta PDP, kotu ce ta bashi bisa ga 'yan cikin cokalin ƙuri'un da ya samu ga wancan lokaci na ƙuri'a 189, amma saboda ɗaya alhaki da cin amanonin da a tattare da siyasar tasu ta ɗiyan ɗamrarra a shekara ta 2019, Allah ya roshe su, sai Allah ya musu aliyaha safilha, sun kawaye gari dukkanin abin da sun kai ya zama na banza, sannan ya zama gwamna. Tattare da haka bai gode ma Allah ba, Bello Matawallen Maradun ya bar jam'iyyar PDP da kawo shi mulki, kuma bayan ya taɓa yin wani ƙudurin cewa idan ya zama gwamna ya ci amanar jam'iyyar PDP ko ya ci amanar ɗan jam'iyyar PDP, kada Allah shi ba shi abin da yake buƙata. Ya yi ma Allah yaji bisa ga wannan lokaci mutumin nan ya bar jam'iyyar PDP ya ci amanar ta, an ka dawo an kai zaɓen shekara ta 2023, ya riga rana faɗuwa, Allah ya kunyata shi, abin da ya so ga rayuwa ta duniya bai same shi ba. Don haka waɗannan mutane ina faɗa maka yaudara da dasisa waɗanda sun ka ginu a siyasar su, su ake kallo. Ko waɗanga mutane da ka faɗi da shi wancan ɗan majalisa na wanda an kai zaɓe na Ƙauran Namoda ta Kudu, an yi mashi riga, an yi mashi wando, sakataren ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda ne kamin shi wannan takara. An ka dawo an ka ɗauko shi kuma an ka muhimmantar da shi, an ka bashi tahiyar takarar ɗan majalisar Ƙaura ta Kudu bayan rasuwar marigayi Aminu Ibrahim Kasuwar Daji, Allah shi mashi rahama. Aka wayi gari duk inda an ka tafi an kai abin da duk aka yi, Allah ya ba su ɗiyan ɗamrarren nasara bisa ga wannan. Mu muna da imani da cewa Allah ka ba da mulki ba tsallan ba kaɗan barin daga wani wuri zuwa wani wuri ba. Kuma alhamdulillah ko da an ka sun ka ce sun ci zaɓe, waye wani wata magana ko kotu ba a kai su ba, ba wani abin da an kai, an yarda da hukuncin Ubangiji, amma ya kasa haƙuri da ainihin halin da yake ciki, ya ce ya bar wannan ruhin asirin da duk wannan abin da an kai ya koma wani wuri cewa can za a iya mai riga da wando ko a mai wani abu. Wanda ba a sayi tahi in dai alhaki wanda yake kwaikwayo ne, Kuma na faɗa maka ko da yaushe in maka kan na samu kai cikin irin waɗannan abubuwa, nakan faɗa maka katangacin amana mai biredi da ruwa da iska wallahi ba su kashe ta, da ranin Allah ta ka faɗuwa kuma da baya baya. Don haka ita amana da ka sani, duk wanda ya ce ya ci amana, to samai ido ka gani idan za shi. Waɗancan waɗanda sun kai cin amanoni ga jam'iyyar su, kaga jam'iyya dai ba mutum bace. Lokacin da Mahmudu Aliyu Shinkafi ya bar jam'iyyar ANPP, mutum ce? Ai ba mutum bace. Amma alhakin jam'iyyar, jama'ar da sun ka bashi wannan amana ta hita. Aka dawo shi kan shi dan ƙaramin minista mai murhun gabas, wanda ya faɗa ma duniya kwana-kwanan nan cewa yana karɓar mutane ne, ashe akwai waɗansu waɗanda suke da 'yan amana. Ya ce ba su gabɗin ƙaura babu irin yadda bai da su ba yana gwamna, da ya amshike su daga Abdulaziz Yari lokacin da suna takin saƙa tsakanin da Abdulaziz Yari sun kaƙiya. Wannan yana nuna cewa su gabɗin ƙaura 'yan amana ne. Ashe yanzu mafi akasarin mutanen da ya ɗaukowa yanzu yana tafa da su maciya amana ne, irin yadda ya ma jam'iyyar PDP cin amana.
To kenan kuma da kuka karɓa kenan kuma marasa amana ne.
Su ma maciya amana ne.
Tunda an ga har waɗanda yamma a SE kun karɓe shi da kuma wasu wanda yamma DG DG.
Nake gaya maka
Kenan su ma duk za ku kuna ɗaukar su ne a matsayin marasa amana.
Muna gaya maka wanda duk ai yanzu misali su waɗanda duk ka gani waɗannan bisa ba su bisa mukami ko wani iri ne yanzu. Babu su da bisa mukami ko wani iri, gwamnatin shi ta yanke. Amma waɗannan mutane yanzu bari in baka Lawal Kuriya. Ai Lawal Kuriya gwamnatin PDP ba ta yanke ba. Kuma babu abin da kuma yanzu ana magana a maishe shi bisa ga mukami ne.
Akwai rahotannin da sun ka kawo mana cewa kusan ya duk hanyar da zai bi na a mai da shi a mukami ne ya bi. Asali ba shi ma ya mai yawa, amma kuma da shi kamar wani a ɗan ƙaramin jiju, shi ya ce shi yasa ya ce to bari ya watsa ruwa.
Abin da nake ce maka, yanzu da yake ƙoƙarin a mai da shi ga bisa mukamin nashi, yanzu iskan da ka buga ba ai sakataren ba. Ashe da an yi sakataren na karamar hukumar ta Ƙauran Namo daga iskan da ke buga, sai ya ce an ci amana shi ko ba a mai daidai ba, an ɗauke shi daga mukami ne na sakatare ya takara ya faɗi kuma an ba wani. Ba har yanzu zancen da muke da kai, to ina magana cewa an ci amana ta? Wato akwai gajen haƙuri, wato irin wannan gajen haƙuri mafi akasarin duk wanda zai barin jam'iyyar nan ta PDP ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi tsallen baka ɗan faɗa wani abu, wallahi ƙarya ce ya ce ya bar jam'iyyar saboda ba ta da focus ko shugabanta maci amana ne ko ba a yi aiki ba ko wani abu. Zancen da nake magana, idan Lawal Kur yana magana ci gaba yake son kawowa, ga aiki nan yanzu za a farawa da bakin junction ɗin Lamba Ƙaura na Moda zuwa cikin garin Kurya. Aiki ne za a yi na zunzurutun kuɗi masu yawa, kuma sabuwar hanya ce za a ƙerawa yanzu wadda za su shiga cikin garin Kurya. Kamin a haka an yi primary health care mai ɗaukan mutum gado 20 wadda an ka isko kamar sheka kusa kamin tahowa gwamnatin gwamna da Dauda Lawal a garin Kuryar Madaru. Tana nan yanzu sabuwa katakau an kamar ta primary health care center ce. Ashe kaga banda sha'anin ruwan sha da aka gyara a garin Kurya. Ashe da don ci gaba yake maganar siyasa da bai tafi ko ina ba, because abin da yake iya kawo gashi nan an kawo.
Ga wani ɗan majalisa an samu jiya jiya ya baku a wanda ya bayyana ma duniya cewa rashin adalcin da gwamnatin kuma bata masu ba ne shi yasa ya baku.
haka To rashin adalci
Domin a dukkanin mazaɓu ne da yake ko in ce yankin da yake wakilta babu mutum ɗaya tilo da an kama appointment ko an kama wani mukamin siyasa wanda za su riƙa mai a riƙe jam'iyyar ko kuma a riƙe mutanen.
To ƙarya ya kai tukuna da ya faɗi wannan magana. Kamin in ce maka, na farko bari in baka amsa cewa cin amana. Shi dai an ɗauko shi ne daga cikin dubu ga waɗanda ke neman wannan mukami a shekara ta 2023. An ka ɗauko shi, an ka shahe shi da mai, an ka sa mai riga da wando da komi. PDP ta yi mai mutuncin duk da ta kai mai ya zama ɗan majalisa. Ashe da ba a tsaishe shi ƙarƙashin jam'iyyar PDP ba, ba a kira ne yanzu ɗan majalisa, domin da bai ci ba, ko kuma da wani ne mai amana an ka ɗauko ba shi maci amana ba. Kaga ita PDP nan this time around ba amana ce ta ci ba, shi ya ci amana PDP, number one. Number two, da yaka cewa babu wani mai mukami na siyasa wanda a wurin shi ɗaya tilo, mazaɓa shidda a gare shi, ko ina akwai kansila. Ko kansilolin ba ba ne na gwamnati.
Waɗannan zaɓaɓɓi ne, irin yana magana SA ko kwamishina ko kuma sakatare na local government. Waɗannan su dole ko ina dole akwai su.
To tsaya, yanzu abin da ka so, kowane wuri sai an yi SA, kowane wuri sai an yi sakataren karamar hukuma ko sai amana. Look, Maradun local government ce, mazaɓa 10 gare ta. Dole akwai inda shugaban karamar hukuma na jam'iyya ya hito, akwai inda shugaban karamar hukuma na mulki ya hito, akwai inda vice ya hito, akwai inda sakatare ya hito. Wannan ana rarrabawa ne a kuduntu wuri zuwa wuri, wuri zuwa wuri. To ashe kaga shi da yanzu an ka ɗauki position ɗin ɗan majalisa daga yanki shi an ka bayar.
Shi ba position ba ne, ba abin consideration ba ne. Ai kaga in ka dawo ka faɗi haka, kaga wannan mutum yana gane cewa kamar ko watakila an yi gabas ya yi yamma, ko ana ce mai mai kiɗi ya bi ruwa yana kayan kiɗi sun jike. Don haka in ba dan ɗumaucewa ba, kuma shi mai an wani jidali ba dai ya ce ya bar jam'iyyar PDP ya koma wata ba wanda ya kallo. Kuma ai talakawan da sun ka zaɓe shi sun san da wannan jam'iyya ta ɗiyan ɗaurara sun ka zaɓe shi ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Kuma waɗannan talakawan suna nan har gobe har jibi suna kallon shi, kuma yana kallon Allah ba zai ɗauki ainihin ba zai biya ma mutanen nan haƙƙinsu ba, zai bi su haƙƙinsu bisa ga amana su da ya ci da mandate ɗin da an ka bashi ƙarƙashin jam'iyyar PDP ya kwashe shi ya koma wata jam'iyya ba. Kar ka manta waɗannan mutane da ke waɗannan hauma hauma suna waɗannan magana suna amsan mutane su mun bukuyun umuyum ne fa ga tahiyar siyasa tun bayan da sun ka faɗi a shekara ta 2023 da gwamna da Dauda Lawal ya riɗa su kayi. Waɗannan mutane har yanzu ba su san annabi ya huku ba. Har gobe da jibi su ne suke bikin amsar dan gidan Aminu Sanin Jaji in ya ce ya baro Aminu Sanin Jaji ya dawo cikin jam'iyyar tahiyar watakilan dan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle mai murhun gawai, ko kuma ainihin Abdulaziz Yari jagora a shiga zaɓe a faɗi na jihar Zamfara. Dukkanin su wanda duk ya shigo cikin waɗanga wuri sai a taho ana wani biki, ana wani ɗaɗago, ana faɗa ma duniya. Kwana kwanan gamon ka ga wani da Sharu ɗan sarki ya baro tahiyar Aminu Sanin Jaji, an ka tai common guest in, an ka yi gagarumin biki, an ka amsai. Wai ya mina ne, wai ya baro tahiyar wai Aminu Sanin Jaji dan jam'iyyar ɗiyan ɗamarara, wai ya koma wani ɓangare, tashi da bisa ƙasa kuma bisa daɓe. Wai suna fa aka yi har yanzu, ko baka gane ba, har yanzu ana nan inda an ka tumana an ka faɗi, wai an yi wani biki kamar wanda ya amshi kalmar shahada. Irin waɗannan mutane mala har kana kallon su a matsayin sahihan mutanen da aka kallon cewa siyasa su abin dogaro ce.
A watan da ya wuce mun ga koni a wani ko in ce mai girma gwamna ya faɗi wata magana inda ya bayyana cewa dukkanin ƙananan hukumomin jihar Zamfara ya yi ayyuka na raya ƙasa, musamman zargin da aka mai cewa kusan dukkanin ayyuka da yake yi su ne a Gusau kawai, wanda ya bayyana cewa dukkanin ƙananan hukumomi na jihar Zamfara akwai inda ya aiki aƙalla babu inda bai aiki na sama ga naira biliyan 5 ba.
Sosai.
Akwai wanda ya ma sama 10. A wurin taro ne na karɓar 'yan wanka ya faɗi wannan magana.
Sosai.
A kai a matsayinka na mai magana da yawansa, al'ummar jihar Zamfara abin ya ɗori masu kai a lokacin, to za mu so ka ƙara mana haske akan ya waɗannan ayyuka su.
haka Ai ala basiratin waɗannan ayyuka suke, babu kuma wani abu wanda an kai ƙage ko ƙaharu ko ƙarya, saboda gwamnati nan kullum ina faɗa, wallahi da ba bisa gaskiya muke faɗan abin da ake faɗa ba nan, da wata rana in mun ka zauna ba a kara mana duk waɗannan abubuwa su taru a kanmu kuma mu faɗi abu mu tashi lahiya lau, wallahi ba shi ba. Yanzu bari in ɗauki ƙaramin hukumar mulkin Anka kawai, ba ana ta cece kutan cewa ainihin a Gusau babban birnin jihar Zamfara kawai ake ayyuka ba, mu koma Anka. Anka iskan da ke bugawa an gyara General Hospital da garin Anka ƙarin ƙaƙaf, tana na an gyara ta kuma tana na amfani da ita. Akwai secondary school sabuwa gal wadda ake ginawa, iskan da ke bugawa Junior Secondary School tana nan mai bene kan bakin hanya, tana nan ƙarƙashin UBE, ana nan ana gina ta. Akwai gidan sarki, sarkin Zamfara Anka, shi ma ne shugaban majalisar sarautu na jihar Zamfara gabaki ɗaya, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad CON. Yanzu in ka je an ka runce maka ido mai biredi ka hwaɗa cikin aka aje ka masarautar garin Anka, Alƙur'anin Ubangiji zaka ce London kake. Don haka an kashe waɗannan zunzurutun kuɗaɗe masu ɗimbin yawa a garin Anka, kuma Anka ce a ƙaramar hukumar mulkin Anka ba kuma Gusau ba ce. Waɗannan ayyuka banda ayyuka na kilomita 5 na hanya waɗanda yanzu ana nan ana yin su a cikin garuruwan da ke garin Anka. In ka jimlace waɗannan kuɗi sun fi ƙarfin naira biliyan 5 waɗanda ake yi a garin Anka kawai. Wannan ai ba ƙarya ba ce. Ka tafi Anka ka je, babu gidan sarkin, babu ainihin ita asibitin wadda anka gyara, babu wannan secondary school ɗin wadda ake ginawa a iskan da ke bugawa, babu waɗancan hanyoyi waɗanda ake yi yanzu na kilomita 5 a ƙaramar hukumar mulkin Anka. Kwana-kwanan nan za a bayar da aiki, kai bari in gaya maka, wanda ya tashi daga Anka zuwa Matseri zuwa Barayar Zaki, ka fahimce ni, har ya kai a waccan ƙaramar hukumar mulki ta Bakura, ɗauko ta ƙaramar hukumar mulkin Bakura. Kwana-kwanan nan shekaran jiya gwamna da Dauda Lawal ya ce a ɗauko fayil ɗin domin a bayar da wannan aikin. Banda kowace ƙaramar hukuma akwai irin aikin wanda an kai mata wanda ya haura ma 5 billion naira. Yanzu kamar yadda na faɗa maka magana Kuryar Madaro, Kuryar Madaro ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda ce. Yanzu za a yi hanya kilomita kusan 3 da ta tashi da bakin main road zuwa cikin garin Kuryan Madaro, banda ruwan sha wanda aka gyara na garin Kuryan Madaro. Ga asibiti nan, Primary Health Care Center, ɗan ƙaramar asibiti ce, yanzu an mayar da ita 20 bed capacity, kuma duk cikin garin Kurya. Kurya ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda ce. In ka jimlace aikin nan, ka haɗa da waccan tsangaya wadda aka yi, da aikin da ake yi yanzu wanda zai tashi daga hanyar ainihin ya haɗa hanyar Barkeji ta ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda, duk Ƙauran Namoda ake ma waɗannan ayyuka. Ga asibitin Ƙaura wadda an ka gyara, in ka haɗa sun kai 5 billion ko abu, banda Skills Acquisition Center wadda aka gyara. Akwai Zonal Skill Acquisition Center da aka gina a Ƙauran Namoda da za ta ɗauki ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda, Shinkafi, Zurmi da Birnin Magaji. Tana nan tsohuwar hanyar Ƙaura wadda yanzu 'yan mashin ke bi, ana nan ana gina ta kusa da gidan katifa na Alhaji Lauli ya kamata, wannan makamin Ƙaura. Dukkanin waɗannan abubuwa ana nan ana yin su. Ka je Tsafi, akwai ayyuka project sun kai guda bakwai waɗanda ake yi a garin Tsafi. An gina masarautar Tsafi, an gyara NYSC orientation camp, an gyara JSS Tsafi, an gyara health science technology, an gyara general hospital Tsafi, an yi ainihin yanzu masallaci na garin Tsafi ana nan ana gina. Project sun kai guda bakwai ko takwas wanda ake yi Tsafi. In ka haɗa su kwanan nan za a ma fara aikin, kwanan nan za a fara aikin da ya tashi daga Tsafe zuwa 'Yan Kuzu zuwa abin da ya haɗa 'Yan Warin Daji da shauransu.
Ana ta Ana ta yaɗa jita-jita cewa Gwamna Dauda Lawal zai bar jam'iyyar PDP.
No.
A sai ko muka ga kusan akwai taro da ko in ce convention da ita jam'iyyar ku ta PDP za ta gudanar a watan da ke tafe, wanda har mun sa ga an sa shi shugaban wani kwamiti. Anya kana ganin hakan ba sharɓe mai ƙafafu an kai ba, an kasa wani ɗan ƙaramin kwamiti an kasa shi domin ganin cewa a gada ya samu damar ƙila barin jam'iyyar?
Fiye da shekara guda ana ta wannan ruɗu na kai koman cewa gwamna Dr. Dauda Lawal zai yi butulci ya ainihin bar jam'iyyar shi ta PDP da mandate da amana da talakawan jihar Zamfara suka ba ta ƙarƙashin jam'iyyar PDP, ya watsas ya koma ya bi wacce hauma hauma ta ɗiyan ɗamrara. An yi wannan magana ban san adadi ba. Ni kaina na zauna a kafafen yaɗa labarai na yi bayani ba adadi akan cewa wannan ƙarya ce, hirar gidan kitso ce, ƙanzon kurege na aka aikata, ko labarin teburin mai shayi ko hirar teburin mai shayi, akan cewa gwamna Dr. Dauda Lawal zai bar jam'iyyar shahalan malata jam'iyyar PDP ya koma cikin ɗiyan ɗamrara da take Joshua Dariye ce ko ina ta riga ta dare. Ana cewa ma a amshi ɗan wanga gida a yi biki, a amshi ɗan wancan gida a yi biki. Ina gwamna Dr. Dauda Lawal zai shigo shi? In ya tafi me za a yi kenan? Gwamna Dr. Dauda Lawal, billahi lazi ina faɗa maka, kuma iyakar rantsuwar musulmi kenan, ba zai bar jam'iyyar PDP zuwa wata jam'iyya ba. Wannan shi yasa kaga da cewa an waye gari an ba shi manya-manyan kwamitota na ainihin National Elective Convention na jam'iyyar PDP wanda za a yi 15 da 16 ga wata mai kamawa na Nuwamba a birnin Ibadan ta jihar Oyo. Yana chairing ko yana shugabancin kwamitota guda biyu. Akwai screening committee wanda shi a ƙashin bayan duk wani irin taro wanda za a yi na elective convention na ainihin da za a zaɓi sabbin shugabanni na ƙasa wanda za su ja ragamar jam'iyyar PDP na tsawon shekaru 4 masu kamawa. Shi ke chairing shugaban kwamiti ainihin na screening. Ko ma wa zai shiga ciki, ba wai ɗan takara ko wani abu ba, ko delegate zai shiga, sai an yi screening ɗin shi, an tabbatar da cewa ɗan jam'iyyar PDP ne kuma yana da card carrying member ne na jam'iyyar PDP kamin ya bari a bari ya shiga wannan. Ashe kaga babban kwamiti, muhimmancin babban muhimmin kwamiti aka ba gwamna Dr. Dauda Lawal. Sannan a an ba shi special duties committee. Menene aikin special duties committee? Kwamiti ne wanda ke da responsibility ɗin duba dukkanin wa'annan sauran kwamitota da za su yi aiki domin samun nasara, ko kuɗaɗen su gabaki ɗaya da za su yi aiki. Kowa zai submitting report ɗin shi da recommendation ɗin shi da neman buƙatar kuɗin da zai gudanar da wannan aiki akan special duties committee. Kuma gwamna Dr. Dauda Lawal shi ke jagorantar special duties committee. Kwamiti ne na kuɗi kawai, kuma gwamna Dr. Dauda Lawal shi ke jagoranta wannan kwamiti. A ce kaga wanda ke riƙe da kusan yanzu shi an riƙe da tsaron ainihin National Convention na jam'iyyar nan tamu ta PDP wanda za a yi a 15 zuwa 16 ga wannan wata mai kamawa na Nuwamba idan Allah nuna mana. Ashe kaga wanda ke da wannan magana cece ku ce ko wani magana cincin gamba zuka na kara arwala ko bai kara arwala, ko waɗansu abubuwa na ƙaharu, ko labarin cin kanzon kurege wanda an ka saba nan jihar Zamfara na yama ɗiɗi cewa wai za a bar jam'iyyar PDP a koma wani. Ni ban taɓa ganin ma inda ainihin mutum ya sanin ainihin uba yadda ɗan shi yake ba. In wani.
Abu ne mu gare mu nan ko gwamna da Dauda Lawal, mu za a ji muna faɗa cewa muna da buƙatar barin jam'iyyar PDP mu yi cin amana mu koma cikin ɗiyan ɗaurara. Wal iyazu billahi, ba za a samu haka a gare mu ba. Don haka gwamna da Dauda Lawal yana nan halan malak dan jam'iyyar PDP, kuma jam'iyyar PDP nan zai takara, kuma bisa gare ta yake aiki, kuma manufofin duk da kake gani manufofi ne kyawawa na jam'iyyar PDP ake rolling out ko ina a cikin jihar Zamfara mai ƙananan hukumomi 14 mai mazaɓa 147.
A kasancewar sai da yardar mutane ne ake iya cin zaɓe, amma yanzu mun ga kamar a gwamnatin ku ta ɗauko wata hanya wadda al'umma na kokawa a kai, musamman akan abin da shahi haraji, wanda har a jiya shugabannin gidajen man fetur da dangoginsa a jihar Zamfara sun kira mu, inda mun ka tattauna da su akan kila sato kasa katse inda ke tsakanin su da shugabar hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara, wanda ta bayyana, wanda ya sun ka bayyana cewa ta tsawwala musu, ta hana su rawar gaban hantsi, a kasancewar a ta tsula musu kuɗaɗen haraji masu yawa, wanda har an waye gari cewa sun kai ga rufe gidajen a sai da mayukansu saboda ba za su iya ba. Anya kuna ganin idan an ka ci gaba da haka talaka ba za a kai shi a ƙasa ba?
To, ka san shi mutum kullum kai ne yake so. In ba don son kai irin na mutum ba, na ji daɗin hiran nan da ainihin kuka yi da shi shugaban nasu na kafa masu gidajen man na zaman kansu, ya ce ya aminta, ya yi ittifaki, ya yarda kuɗaɗen da ake karɓa da sunan haraji a jihar Zamfara yanzu suna ganin aikin yana tabbata. Cikin bayani ne ya tabbatar da haka. Ashe ko in ya tabbatar da abin da suke bayarwa suna gani a ƙasa, to ina so in faɗa mai da dukkanin wanda ke saurare na da jina. Zancen haraji ba Rakiya Ahmad Dodo ke zaunawa ta rufe ɗaki da management staff ɗinta ta hitar da tsarin yadda ake fitar da haraji ba. Haraji Joint Tax Board ne, kuma Joint Tax Board ɗin nan da ainihin Federal Inland Revenue da State abin nan Revenue Generation Services na jiha 37 har da Abuja suke zaunawa a hitar da framework na yadda za a fitar da kowane irin category na haraji da irin yadda za a caje shi. Wannan shugaban da ainihin waɗannan ƙungiyar tasu ta masu man fetur, masu gidajen man fetur na zaman kansu, sun yi gajen hankuri ne ko sun yi ainihin a ci da abin nan na rashin haƙuri ne? In sun yi gajen haƙurin haka, wannan Joint Tax Board policy ne, kuma abin da aka yi a nan Gusau, babban birnin jihar Zamfara, shi za a yi a Uyo ta Akwa Ibom, babban birnin jihar Akwa Ibom. Don haka abin da aka yi a nan Gusau shi za a yi a birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi State. Dangane da abin da ya jibanci haraji, ya koma yanzu ya tambaya ita Rakiya Ahmad Dodo, shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara, ta yi saurin fitar da mapping out strategy ne domin ita aikin ne gabanta ta fitar da wannan tsari. Amma Joint Tax Board ne regulatory body ne na yadda ake aza ainihin sha'anin haraji a Najeriya ga baki ɗaya. Kuma in ya tafi birnin Kebbi yanzu in ya buga, za a faɗa mai charges ɗin da ake yi a nan Gusau is the same similar charges da ake yi a birnin Kebbi ko a Sokoto ko a Uyo ko a Port Harcourt ko a Maiduguri ta ainihin jihar Borno. Don haka abubuwan nan ala basiratan suke, kamar yadda ka san NBC tana regulating ɗin broadcasting organizations na radio and television daidai da kuɗin announcement. Ba gidan rediyo ke zauna ta yi cimma matsayi cewa ga abin da za ta fitar ba, NBC ke fitar musu da cewa ga charges da suke yi. NCC ita ke regulating ɗin, Nigerian Communication Commission ita ke regulating ɗin ainihin network providers su MTN suwa suwa suwa, daidai da charges da tariff da sauransu suke aza musu. Joint Tax Board ita ke regulating ainihin duk yadda ake samar da kuɗaɗen shiga da yadda za a cajin su da kuma me suke ci na baka na zuba. Su jira, ba su ga haraji ba sai January ta kama 2026. Wannan tax reform da Bola Tinubu, shugaban ƙasa ta Najeriya, ya shirya akan wannan sha'ani na tax reform, wallahi sai su wannan da kake gani yan wasa ce suke kallo. Bari ka gani masu kuɗaɗe masu yawa a bankuna da yadda za a riƙa caji. Kai, ina gaya maka tsari na ba da harajin gwamnatin Tinubu daidai da ainihin commercial sex workers, waɗanda aka ce ma street work abin ga sex workers na waje. Za akwai tsarin yanzu da an ka biyar karuwai, an fitar da tsarin da za su riƙa biyan haraji masu tsayawa bakin titi. To waɗanda za a ansa haraji har ga waɗannan ba su tsaya bakin titi da sauransu, ba tana su da ahalan mala suna Suna sa'anin gidan mai hasu cewa sun koka, kuma ko da suka koka, menene suke koka akai ne? Wato duk abin da shi ho mutum na gaya maka kanshi kawai yake so ko shi, kuma abin da ya mai maslaha na daɗi shi yake faɗa. All along waɗannan ayyuka yanzu da ake yi na ainihin waɗannan tituna, yanzu manya-manyan motocin da suke shigowa cikin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, babu inda suke faɗa cikin rami. Duk an gyara ko ina, an maida titunan jihar Zamfara luwai-luwai, kuma suna jin daɗin haka, kuma sun tabbatar da cewa da ruwan ciki kan ja na rijiya. Waɗannan kuɗaɗe da ake bawa da kuɗaɗen da suke bawa na haraji ne ake haɗawa ana yin wannan ayyuka. Su ma kuma Allah godiya da Allah ya kawo lahiyayyar gwamnati, responsible administration ta gwamna Dr. Dauda Lawal, da take da fikira da tunani na yadda ainihin aka kawo kuɗaɗen za a sarrafar da su. Ai shekarun baya masu 'yan gwamnatin ɗiyan ɗanrara, gwamnatin crypto, in an ka bada harajin ina aka karewa? Sai da ya zanda cewa potholes ɗin da a cikin monumental potholes ɗin da a cikin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ina faɗa maka gwamma Jega ta jihar Kebbi da Gusau, babban birnin jihar Zamfara, bisa ga abin da ake nufi da ci gaba. Amma yanzu yaya Gusau take babban birnin jihar Zamfara cikin shekara 2.5 na gwamna Dr. Dauda Lawal, har waɗansu mutane su koka bisa ga abin da ake yi don raya ƙasa? Gwamna Dr. Dauda Lawal me yake da harajin jihar Zamfara? Me yake da kuɗin da talaka ke tarawa? Ana yi ne domin a ririta, domin a gyara jihar gabaki ɗaya. Kuma wannan abu da suke bayarwa suna ganin tasirin shi. Kuma yanzu da suka ce sun dawo sun shirya, su suka ce gulbi ya kawo, kuma su suka ce ya zube. Don haka gwamnatin nan ba tana da wani abu ne domin ta tsawwala ma wani ko ta tsawwala ma wata ba. A'a, yadda sha'anin halin rayuwa ya taho haka za a yi. Yanzu in sun ce wannan lokacin da tax reform zai fara zama effective cikin January 2026, su dawo kuma su ce kuma Rakiya Ahmad Dodo ko gwamna Dr. Dauda Lawal su suka wannan tsari ne, nan gaba ba su ko ga zunzurutun kuɗin harajin da za su biya ba, gani dai za su yi, kuma su sa ido su gani in muna da lahiya za su ga inda aka kwana da inda za a tashi game da sha'anin haraji. Wallahi wannan wasa abin nan ce, labarin abin nan ne suke gani. Wallahi jakan ne, kunnuwan ne, wallahi jakai na.